Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na 13. Da ya rasa yadda zai faɗi Tijjani ne mijin da aka zaɓa mata, sai ya ce, Yabi, ki tsananta addu'a shiriya ga Tijjani, ki kuma rage tsananta al'amarinsa ta yadda za ki fahimce shi da kyau. Annabi ya ce addu'ar miji akan matarsa karɓaɓɓiya ce, haka addu'ar mata akan mijinta karɓaɓɓiya ce. Da haka ki tsananta yi masa addu'a shiriya, da kuma a cika ƙirjinsa da soyayyarki da tausayinki, sannan a buɗa masa ƙofofin arziki. A kiɗima na ce, Baba, don Allah warware min wannan curarren bayanin, ɗan yi min gwari-gwari. Da matuƙar rauni ya ce, Tijjani zan aura wa ke. Ai kuwa na dage na zinduma ihu ina birgima, ina faɗin wayyo Allah mutuwar tsaye ta sami Yabi. Wayyo Allah na kasa ta zo min, Yabi za ta zama iyali mai baƙar ta'ada. Da dukkanin ƙarfina nake ihu, domin na tabbatar an zartar mana da wannan hukunci ne don na tabbata a cikin garari, a kuma jefa mahaifana a cikin baƙin ciki mai dagargaza lafiyar ɗan adam. Ba zato na ji saukar duka ta ko'ina a jikina, da kyar baba ya ƙwace ni a hannun gogo yana faɗin akan idona zaki da keta? Ai abin sai ya mata yawa, ga mari ga tsinka jaka. Da rawan murya ta ce, a wannan daren da ko allura ce ta faɗi za a iya ji, za ta yi mana irin wannan kururuwa? Ba ga ƙanwata nan ba Ubaida, da aka zarta mata da hukuncin aure ba zato ta yi haka? Ya girgiza kai ya ce tana cikin ruɗani. Rarrashinmu take buƙata ba fushi da juya baya ba. Baba ya riƙe ni a jikinsa yana cewa yi tafiyar ki. Bani da su, ai ban kira ki ba. Haka kuwa ta fita ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Ya ce uwarki mai biyayya ce, mai haƙuri ce, daure ki gaje ta, da sannu Ubangiji zai muku tukuicin alheri. Allah baya kunyata masu haƙuri duk lalacewar zamani. Ya dinga rarrashi da ban baki har ya samo kaina na tsagaita kukan da nake mai firgitarwa. Ubaida kuwa ita ma taya ni kukan take. Da kansa ya raka na har ɗakin gogo tare da jan kunnenta da kada ko murya ta ɗaga min. Sannan ya raka Ubaida yana ta faman sanya mana albarka.
Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a Plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo.
Wannan dare, ni dai yadda ake faɗin bacci ɓarawo ne bai iya sace ni ba. Kwana na ina kukan zuci da na ido. Wata irin ƙiyayyar Bulkacuwa ta mamaye ni. Har na ji ashe ma da ban washe shi ba. Yanzu ne nake jin asalin ƙinsa da ƙyamarsa. Yadda na kwana ban rintsa ba haka ma gogo. Sai dai ita kwana ta akan abin sallarta. Tana ta addu'ar idan wannan lamari daga gare shi ne, to ya amintar da mu a kansa, ya kuma sanya alheri da albarka a zamantakewa aurenmu, ya shirye shi, ya haɗa zuciyoyinmu, ya kuma saukar mana da arziki. Idan kuma ba daga gare shi ba ne, to ya ruguza al'amarin cikin kwanciyar hankali. Ba addu'a da nake jin daɗinta irin idan tana faɗin Allah ya ruguza al'amarin. Domin har cikin zuciyata na tsani ta ce idan alheri ne Allah ya tabbatar ɗin. Kwata-kwata ba tsari na ɗaya da shi ba, mun yi hannun riga, kyawunsa da farar fatarsa ba sa ruɗa ni. Na tsani halayyarsa, na tsani yadda nake ganinsa a kaca-kaca, na tsani namiji fari salma gaba ɗaya. Washe gari dai yadda na so na haɗiye damuwata, kasawa ne, sallah kawai ne na sake kwanciya, baƙin ciki har maƙoshina nake jinsa. Na dinga jin wani irin azababban ciwo a ƙahon zuci. Na yi kaito yadda aka raba ni da yaya je, wanda ciwon hakan bai gama gushewa a zuciyata ba. Ubangiji ya haɗa ni da kwamishina, nan ma aka ce bai cancanci a bashi aure na ba. Allah ya sake kawo Nura, aka sake cewa a'a. Wani irin zalunci da raini ne wannan. Kuka ne har idona suka guje. Farar fata fuskata ta zama jawur, idon nan suka yi luhu-luhu. Na zabge kamar mai ciwon tsida. Kwanaki biyu ina cikin tsananin da ban yi zaton zai wuce a wajena ba. Gaba ɗaya na takura kaina, na ƙwarzabi raina, har mafarki nake wai Bulkacuwa ya shafa mini es. Ranar da babanmu ya tara dukkanin ‘ya'yansa ya faɗa musu sauyin da aka yi, jikin kowa ya yi sanyi. Mazan cikin mu hankalinsu ya tashi da jin za a bani Bulkacuwa. Yayin da Nazira da yayi Ummi suka fashe da kuka sosai. Da kyar baba ya haƙurƙurtar da su, yana faɗin da ikon Allah ba zan wulaƙanta ba. Su yayi Indo kuwa na kasa gane inda suka dosa. Ga sanan dai ba yabo ba fallasa. Ba abin da baba yake ta faɗa mana irin mu taimaki kanmu, mu zauna da junanmu lafiya.
Mu guji ɗabi'a ‘yan ubanci. Babu ahalin da suke yin nasara a rayuwar nan alhalin suna wannan baƙar ta'ada. Allah ne ya tsara namiji ya auri mace sama da guda ɗaya. Shi ya shirya ya haifi ‘ya'ya daga mata mabambanta. Kenan ba laifi ba ne yin haka. Akan me za mu ƙi junanmu don kawai an fito daga uwa daban-daban? Abin kaico, sai ‘yar uwar da kuke uba ɗaya ta ƙi ta faɗa miki sirrinta ko damuwar da take ciki, amma sai ta faɗa a ƙawar da ba su haɗa komai ta fuskar nasaba ba. Kuma abin baƙin cikin, wannan ƙawar sai ta fitar da zancen har ya iso kunnuwa ma da ba kya fatan su ji. Ya numfasa, ya zarce da faɗin za ku ɗaukaka ne idan na saman ku suka tsaya suka taimaki na ƙasan ku. Idan kuka yi adalci a tsakanin ƙannenku shaƙiƙai da la'abbai, abin da za ku dinga kallo shi ne, gidanku ɗaya, gadonku ɗaya, haka nan nasabar ku ɗaya. Ba ruwanku da ɗauko matsalar iyayenku mata ku jefa ta a cikin al'amarinku. Ku manya idan kuka jibanci lamarin ƙannenku yau, gobe su ma za su jibanci naku lamarin da na ‘ya'yanku. Ya yi shiru, sannan ya numfasa ce mutuwa ba ta mana sallama. Don haka, ya kamata mu zama cikin shiri da faɗin wasiya, ko da kuwa lafiyar mu ƙalau. Zan nemi alfarmarku gaba ɗaya. Ko bayan raina, ku yi haƙuri da junanku. Kada ku bar ƙananan cikinku da kawunansu, ko kuma ku bi manyanku, ku shawarce su, ku zauna da ‘yan uwana lafiya, ku gaishe da su, ku mutunta su. Allah ya muku albarka. Allah ya sauƙaƙa muku hanyar neman halal ɗinku. Allah ya daidaita muku al'amuranku gaba ɗaya. Allah ya jefa soyayya junanku a zukatanku. Sannan dukanku, ku yawaita yi wa Yabi addu'a. Allah ya juyar da aurenta ya zama alkhairi a gare mu baki ɗaya. Allah ya amintar da mu akan abin da muke ta jin tsoronsa. Hawaye ya ƙwace masa, dukkanmu kowa ya fara kuka, domin mun gane shi ma jarumta ce kawai da biyayya da kuma son ‘yan uwansa, shi ya sa shi yin shahada ba Bulkacuwa aurena. Zaman bai tashi ba sai da aka tattauna yadda za a yi wa Ubaida siyayya kayan ɗaki. Ni kan an gama da ni tunda ya siyi muhimmai, ga kuma firiza da tibin bango da bulanda babba Honorable ya aiko a bani, da kuma kayan abinci da 200,000 a ba baba. Ya ce ba zai samu halartar ɗaurin aure ba, tafiya ta taso masa. A sada kayan suka zo, ba ƙaramin murna ne ba, domin ba ƙaramin haska mini gidan Nura za su yi ba. Amma a yanzu me zan yi da su? Idan na tuna Bulkacuwa zan aura sai na ji zuciyata ta harba da ƙarfin gaske. Ni dai ban fahimci me suke tattaunawa ba. Na san dai ya ce 200,000 da kwamishina ya bashi bai taɓa ko sisi ba, hidimar auren mu zai yi. Suka gama aka tashi, Nazira ta zauna da ni a ɗakin gwaggo tana taya ni jimami, domin akai-akai take ɗauke hawayen idonta cikin dabara don kada na gani na sake karaya. A daren wannan ranar na kwankwasa mafarkai, waye gashi nan an yi auren, amma na sake zama ‘yar firit, na zama ‘yar mitsitsiya, ciwon yunwa da na zamani ya kwamushe ni. A gigice na tashi, wani abin mamaki jikina a jike na tashi, tabbacin zufar da na gani a mafarkin ce ta jike ni a zahiri. Na rasa inda zan tsoma raina, na kasa tashi ne sallah na nemi zaɓin Allah. Kawai na fi yarda na gudu. Zuciyata ta harba da na tuno shekarar da za a aurar da yaya Ummi ta gudu wajen dangin mahaifiyarmu. Da kansa suka dawo da ita tare da ba babanmu haƙuri. Tsananin da gwaggo ta fuskanta kuma ba mai sauƙi ba ne, domin dukkanin gidan cewa aka yi wa ita ta zuga ta, ita ce ta ce ta gudu. Duk da ina yarinya ƙanƙanuwa, amma ina tuna irin kukan da gwaggo ta yi, tare da cewa duk abin da ya shafi al'amarinmu, kada wanda ya sake ya tafi gurin danginta, mu nemi dangin ubanmu, don su ne a haƙo a kanmu ba danginta ba. Jikina ya mutu, to ina zan tafi kenan? Na numfasa ina tunanin gurin wa zan je a Lami. Wanda suka mana saura a can, do matsayin ‘ya'ya suke a wajen dada. Kenan dai ba wanda zai tirsasa ta. Wanda za su tsaya mana dama su baban tsakiya ne, to su kuwa ai babu dausayin imani a ransu. Na tabbatar ma su ne suka kitsa wannan fitsarin fakon don kawai sun tsane ni. Take na tuno babu ta Bulkacuwa, ita kaɗai nake da tabbacin za ta fahimce ni, ta taya ni kuɓuta daga wannan auren da gara babu da shi. Duk da ita ma ba ta da wannan isar. Amma dai zan gwada zuwa na roƙe ta, ta zo ta roƙan mini baban Marina ya fasa bani Tijjani, ya bani koma waye, ni kuma zan karɓa na zauna lafiya. Nan da nan na samu salama a raina, gari ya yi haske, na fito na yi uzurina, yau har da shan koko don kuwa na samu sukuni. Gwaggo ta shiga wanka, na janyo banki na na buɗe kwaɗon, na ɗauko 3,000, na mayan na rufe, na saka kayana kala biyu a leda, da ondis da hijabi ɗaya, na ɓoye a sakaɗan gado. Daga haka ne kwanciya ta ina jin raina fes. Ba zato baba ya leƙo ce ya bi, Yau ki shirya ki je gidan Nazira. Na amsa da to babanmu, na gode. Ai kuwa daɗi ya kama shi, domin yadda na amsa ya ji alamun sassauci a raina. Na fito sanye da doguwar riga tsadaddiya cikin ire-iren kayan kwamishina. Na yi wasu gwaggo sallama na tafi. Na shiga wajen Dada don na gaishe ta. Da Bulkacuwa na tarar da ita suna zaune a kan baranda cikin wani irin yanayi na rashin daɗi da alamu suka nuna sa'insa suke yi mai zafi a tsakaninsu. Gani na ya sa ya yi shiru, sai kuma ya miƙe ce, Asiya Toro, wai da gaske ne Nuran ma ba za a bari ya aure ki ba? Kuma da gaske baban Marina ya sake yarda da wannan almara? Na kafe shi da idona da yake kumbura kuma jawur. Na tabbatar bai san juyin wainar da aka yi mini ba. Ganin shirin da nai ga alamun tashin hankali shimfiɗa a fuskata, ya tabbatar masa da gaske an ruguza magana aurena da manemina a karo na uku. Ya lailayo a shari'a ya danna yana faɗin, tabɗe jan.
Ahalin wannan gidan ba za su ga ma'aiki ba, ba za su ga daidai ba.
Dada ta ce, mai sunan manya, ka iya bakinka fa, kada ka zo ka rasa yadda za ka yi da kalamanka. Ya sake sakin wata magana tare da cewa,
ba ni na faɗa ba Dada. Annabi ne ya ce matuƙan mutumin kirki da aka yarda da addininsa ya zo neman aure a bashi. Hana shi kuwa yana nufin faɗuwa al'amura marasa daɗi. Tun da aka hana kwamishina aure na san ɓacin rai sai ya biyo baya. Yanzu kuma Allah ya kawo wani nagartacce sai a sake hanawa? Ni yanzu da nake nema ake hana ni, ashe ba kwa jin ciwo? Akan me zaki zuba ido ahalin gidan nan su zama marasa dattako? Me yasa ba kwa yi wa kowa wannan al'amarin sai ya bi? Me yasa ba kya tarsasa kowa a cikin ƴaƴanki sai baban Marina? Me yasa aka mai da shi ƙarami mara ƴanci alhalin shi ne kuma babba?
Ya ɗaga hannunsa duka biyu
ce, Allah ka bani kuɗi masu yawa ko dan na yi daraja a idanun mutanen yau. Wai a ce a gidan kuma idan baka da komai sai ka zama wulaƙantacce?
Dada ta fashe da kuka amma ba irin na kururuwa ba. Tana tafa hannuwa tana faɗin,
duk gatan da nake maka, duk soyayya da nake maka, ashe kai baka so na, baka yaba mun? Me yasa ka raina kawunanka? To su ne suka ba da shawara a yi hakan don ci gabanka. Su suna son ka, amma kai kana wulaƙanta su, kana kallon su a baibai.
Nan da nan ya kalle ni, ya juya ya kalle ta. Kamar zai yi shiru, sai kuma ya ce,
wallahi yau kam sai kin fito kin faɗa mini dalilin ki na faɗin haka. Da kuma dalilin ki na cewa wai saboda ci gaba na ake rashin adalci a gidan nan.
Ta kyaɓe baki ta ce,
sai ka je ka samu iyayenka, amma ba za ka zage ni ba. Sannan ka ce sai na yi maka yadda kake so.
Ya kalle ta cikin ido ya ce,
na yi rantsuwa fa Dada. Ita ma ta ce, wallahi ba zan faɗa ba, sai dai ka ɗauko bindiga ka bindige ni.
Ya kalle ni ya ce,
Asiya Toro, kina da masaniya akan shagubin wannan tsohuwar?
Na galla masa harara tare da tsaki, hawaye kuma na kwaranyowa a dukkanin idanuwana. Jikinsa ya mutu, bala'in da yake cinsa ya sanyi. Na kalli yadda yake sanye da riga cukurkuɗaɗɗiya, a wanke take amma babu guga. Kansa ya sha dayin ya zama brown, ga gajeren wando duk ya yayyage, wai kuma a hakan mai tsada ne. Raina ya sake ɓaci. Ta ya zan yi alfahari da wannan bawan Allah a matsayin miji kuma uban ‘ya'yana? Gashi dai da dukkanin zuciyarsa yake taya na baƙin cikin yankan bayan da ake min, amma hakan bai sa na ga farinsa ba. A hankali na ce, Dada ina kwana? Ta amsa da lafiya ƙalau ya bi. Na juya na fice ina cewa sai an jima. Ya biyo ni yana cewa, Asiya Toro, tsaya ki fahimtar da ni mana. Menene yake faruwa wai? Na yi miki alƙawarin wannan karan zan tsaya miki. Na sake jan tsaki na ce, ni da kaina zan tsaya wa kaina. Kai har yaushe ka taimaki kanka, bare ka tsaya wata. Ya hauro ya ce,
ina matuƙar tausayin halin da kike ciki, amma ke na lura san baki san mutunci ba. Baki san me nufin ki da alheri ba.
Na sake jan tsaki ina faɗi, in dai alheri ta sanadinka ne ba na son shi har abada. Ya yi shiru ya ce, Asiya Toro, me yake faruwa ne?
Me ya susuta ki haka? Ba mun riga mun shirya ba?
A hanzarce na ce,
a gidan uwar waye muka shirya ɗin?
Ba zato kuwa ya kawo mana ƙaƙƙarfan mari na goce, amma ya sami gefen kunne na. Yana huce ce,
duk rashin kunya ki kada ki sake ki gigin yi mini zagin wulakanci. Idan ba haka ba na rantse sai na illata ki. Har cikin zuciyata nake jin damuwar halin da kike ciki. Ashe Allah ne ya san manufar jaki da bai bashi ƙaho ba. Da honorable ɗin ma ya aure ki, irin ku ne masu kunya nuna ahalinsa saboda tsananin butulci da kifaɗi.
A zafafa na ce,
ka jima baka illata ni ba. Idan ni butulci da kifaɗi kake mini hasashe, kai kuma ina da tabbacin jahilci na damunka. Sannan kai ɗin bara gurbin ƙwai ne a cikin zuri'a.
Ya sake hasala ya dan faro ni. Ko gezo ban yi ba don tsananin ƙinsa da yake ci na. Na buɗe murya na ce,
ban da ƙaton jahili, wani ƙato ne zai riƙa ɗaga mace hannu?
Na dire magana da tsaki da harara kamar manyan idanuna za su faɗo.
Jikinsa ya laushi, idanuwansa suka kaɗa, ransa ya ɓaci fiye da farko. Murya ba amo ce, Asiya Toro, me ya same ki? Mene miki ne kike son cin zarafi na haka siddan? Da kin san yadda muka kwashe da Dada a kanki, da biki mana ko kallon banza ba. Ina jin ki kamar mun fito ciki guda ne. Da yake akan tsinin ƙiyayya aurensa nake, sai ban ji kalamansa sun yi tasiri ba. Na sake watsa masa kallon raini, na ce ina ma cikin mu guda Tijjani? Ai da na kuɓuta daga bala'in haɗa na aure da kai. Nan da nan na ga ya kaɗu, tsawon sakanni ya zama kamar mutum mutumi. Ganin hakan da yayi, gashi kuma ya kafe yanda idanu babu ko kiftawa, sai na tafiya ta na bashi cikin ta'ajabi mai girma. Yana tafe ina kuka har na isa gidan Nazira. Ganin ina kuka bai sa ta tambayi dalilin zubar hawayen da nake ba, sai ita ma ta bar komai ta zauna tana kallon yadda nake kuka mai haɗe da ajiyar zuciya. Yana yi ina kallon yadda gaba ɗaya ta susuce, alamun kukan zuci take da ya fi nawa ciwo. Tsawon lokaci muna a haka, har mijinta ya fito ya same mu a haka. Ya zauna yana fuskanta ta. Ya ce, Asiya, na ji duk abin da yake wakana. Abin da nake so ki fahimta ɗaya ne. Ki fahimci duk wanda ya girmama sha'anin iyaye, ba zai wulaƙanta ba. Duk wanda ya ɗamara yin aure saboda Allah, Ubangiji da kansa ne ya alƙawarin taimakon wannan bawan. Ki yi haƙuri, Asiya. Ya yi shiru alamun alhini a dalilin kukan nawa ya sake tsananta. Domin har cikin zuciyata nake jin tsananin baƙin cikin a cewa yana ya haƙuri da karɓi Tijjani a matsayin mijin aurena. Ya yi huci, ya ce ki daure ki karɓi auren nan saboda Allah, da kuma biyayya aure, ki ga yadda Ubangiji zai kawo miki ɗauki.
Annabi ya ce idan mutum ya shirye ta sanadinka, ya fi a baka daular duniya.
Tijjani mutumina ne, idan har an fahimce shi, an mutunta shi, wallahi mutumin kirki ne. Abu ne mai sauƙi ki sauya shi zuwa yadda kike so. Inda za ku samu matsala, ki nuna bai isa ba, to a nan ne za ki ga isarsa. Na yi shiru, amma hawaye bai yanke min ba. Yana jin kamar na haɗe zuciya na mutu na huta. Ta yaya ban kasance fankashaliya ba, amma a ɗauke ni a ba wanda ya saba cuɗanya da mata daban-daban. Ni ba rasa manemi na yi ba. Abin da yake ɗaga mana hankali irin a gaban kowa har a gaban Dada. Babu Mariyo ta ce ba za ta yarda a bashi Nasiba ba. Duk yadda Dada take son sa, amma bata matsa a bashi ita a dole ba. Sai kuma yanzu za ta ce a bashi ne? Akan wani dalili? Ban san a fili ne magana ba, sai da na ji Nazira ta ce saboda ke ba jika ta bace da ‘yarta mace ta haifa, saboda kuma ubanmu ba shi da abin duniya, shi yasa za ta tursasa shi ko da baya so. Mijinta ya kalle ta ce, Asha, wace irin magana kike yi haka? Maimakon ki rarrashe ta, ki ƙarfafa mata gwiwa ki kwantar mata da hankali, sai ki sake jefa mata wasuwasi? Cikin fushi mai yawa ta ce, abin ne akwai tozarci a ciki. Ya murmusa ce, dukan ku yara ne, ba za ku fahimci muhimmancin haƙuri, musamman ma a fuskar zumunta ba sai a gaba. Ba za ku gane tagomashin da mai biyayya yake samu ba sai a gaba. Da ikon Allah wata rana za ta zo da Asiya za ta ce madalla da auren Tijjani, in dai ta sa Allah a gabanta. Aiko yana rufe baki na karkace na dinga zinduma ihu, yana faɗin ba zan taɓa alfahari da shi ba. Insha Allahu sai Ubangiji ya kawo mini sanadin da zan kuɓuta daga bala'in auren ƙazamin namiji kuma lalatacce. Ya miƙe yana cewa Allah ya kawo mafita ta alheri Asiya. Ki yi haƙuri, amma kada ki bari zuciya ta rinjaye ki. Ki faɗa bakin cikin da ya zarta na auren Bulkacuwa. Bayan ya fita da kyan Nazira ta shawo kaina, ta hilace ni muka ci abinci tare. Muna sake tuna wariyar launin fata da Dada ta daɗe tana nuna a tsakaninmu da jikokinta na wajen mata. Hatta shi kansa Bulkacuwa ya fi mu sakewa a gidanmu. Haka na akan idan mu za ta raba musu abu nasu ya fi namu yawa, ko kuma ta ce su san mana a hannunmu, ko ta ba su kuɗi su siyo abin da suke so irin na yara, amma mu ta ce mu tafi wajen iyayenmu su ba mu. Da la'asar na bar gidan Nazira na wuce gidan yaya Ummi. Da tausayi take cewa ki yi haƙuri, na sani an yi wannan haɗi ne don ba mu da galihu. So ake dole uwarmu ta tabbata a cikin baƙin ciki. Banda haka, ‘ya'yan wa ake yi wa irin wannan musgunawa? Haka ni ma aka yi mini. Ina da wanda yake so na, amma aka haɗa ni da wannan tsohon da babu rabon komai a gidansa sai na haihuwa. Daga ƙarshe ta haƙurƙurtar da zuciyarta ta ce tunda babanmu ya roƙi alfarma ki amince, to kawai ki yi haƙuri. Da ikon Allah ba za ki wulaƙanta ba. Na bar gidanta ba don na gamsu da shawararta ba. Na sani Tijjani mutuminta ne, banda haka me yasa za ta ce na haƙura. Da haka na yanke hukuncin gobe zan bar garin. Gara na shiga duniya, komai zai same ni zai fi min sauƙi akan na auri wanda bai da nagarta, wanda ake yi wa kallon biri boko.
Ashe,
Anya kuwa ya bi, kina ganin wannan ce hanya da tafi dacewa? To, bari mu gani. Shin guduwa za ta yi, ko ko wani dalili zai sa ta tsaya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.